Kuma wannan ayan tana nuni mai tsanani akan roƙon wani Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Alƙur'ani so da yawa yana haɗa roƙo da bauta a matsayin abu ɗaya. Yana kiran roƙo bauta, domin hadisi ma ya ce addu'a huwal ibada. Ko hadisin Abu Dawud, addu'a'u huwal ibada. Ko inna du'a huwal ibada. Roƙo, addu'a, ka roƙi abu, ka roƙi wani shine bauta. Saboda haka haramun ne yanke yanke, bal shirka ne roƙon wani Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ake roƙo sai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ba mai yi in ba Allah ba. A cikin abin da ba mai yi idan ba Allah ba, ba a roƙon kowa. Shi yasa zaka ji Allah yana haɗa su a wuri. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Wa qala rabbukum ud'uni ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kaga an kira addu'a ibada, bauta. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ko wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Wa idza sa'alaka ibadi, bayi, ujibu da'wata da'i. Ko saboda haka addu'a bauta ne, ba a roƙon wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, abin da ba wanda yake yi idan ba Allah ba. To amma me za a ce kenan akan abin da ya shahara a wajen al'umman musulmi ake kiran shi al-istighatha? Al-istighatha, idan aka ce al-istighatha shine neman taimako. Galiban in an faɗe shi ana nufin neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko neman taimakon salihan bayan Allah. Idan wanda yake yi yana itikadin wanda yake neman taimakon shi yana da taimakon da zai yi ba da taimakon Allah ba, ya zai iya yin wani abu ba da yin Allah ba, to wannan haramun ne babba, zai iya kaiwa zuwa ga shirka. Ina fatan mun fahimta. Amma dukkan malamai kusan sun yi ijma'i, waɗanda na sani akan cewa in ka ji an ambaci istighatha a da'iran malaman musulunci, to ba su da bambanci a wajensu da abin da suke kira tawassuli. Da istighatha da tawassuli da tajawuhi da tashaffu'i da tawajjuhi da abu ɗaya ne. Waɗannan lafuzan wa tawassuli neman Allah ya yi albarkan wani bawan Allah, ko da lafazin ya zo da ishkali, ya zo da nunin kamar wannan bawan ake tambaya, to ba a tambayan shi, domin duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wata'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda idan ka ji istighatha a maganan malamai ko a maganan bayan Allah salihai wanda aka yi wa shaida da kasancewansu mutanen Allah, to wajibi ne ka mai da shi asalinsa. Menene asalinsa? Neman Allah ya yi maka albarkacin wannan bawan Allah. Wannan maganan ba ta'assufi ba ne. Taqiyuddin Subki ya faɗe shi a cikin Shifa'us Siqam cewa in dai ka ji an ce ana istighatha da wani bawan Allah, to ana nufin ana tawassuli da shi ne. Kafin shi malamai da yawa sun faɗa. A Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya faɗa a cikin Fathul Bari lokacin da yake sharhin hadisin a ranar tashin kiyama da za a je wajen Annabi Adam, istastaghithuna bi Adama kaza, haka Ibrahim bi Musa, haka wannan istighatha din yace abin da ake nufi tawassuli. Wato yace in kaga istighatha da waɗannan suna nufin ma'anan tawassuli ne, wato neman Allah ya yi alfarma a dalilin wannan bawan Allah, amma ba bawan ya yi shi ba. Duk Ga sunan dai da yawa sun faɗi irin wannan. Shihabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad Al-Qastalani shi ma ya faɗa a cikin Al-Mawahibul Laduniya, sharih ɗin Bukhari, shi ma ko mawallafin Irshadus Sari, shi ma ya faɗi irin wannan magana. Abu Amr ibn Salah ya faɗa a Adabul Mufti wal Mustafti. Ibn Hajar Al-Haythami ya faɗa a cikin Al-Jawharul Munazzam, da gair wa gair wa gair, duk sun faɗi cewa idan ka ji an ce ana istigafa da wani bawan Allah daga wajen malamai fa bayan Allah, in ka ji sun faɗa to suna nufin ana tawassuli ne da wannan bawan Allah. Shi kuma tawassuli za ka iya cewa kusan duka malamai in banda babban malami Ibn Taymiyya da wanda suka tafi a matafiyansa ba su yi saɓani a cikin tawassuli da asalinsa ba. Shi ma ya yarda da tawassulin a rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai kamar inda muke faɗi kullum, idan mutum, wannan magana na saba faɗi kullum, in mutum ya ce za a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar manzon Allah a cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah, kuma bayan manzon Allah ya koma ga Allah ba za a yi ba, to wannan magana tana da matukan haɗari, tana da matukan haɗari wannan magana, domin a laziminta wato abin da maganan ke nufi, yana nufin a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗayan abu biyu, ko dai manzan Allah ne ke yi ba Allah ba, shi yasa a bayan rayuwansa sai ya daina yi, ko kuma wata magana da tafi wannan girma ba za ta faɗu ba, ko ba haka ba. Saboda haka in dai ka yadda Allah ne mai yi a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai Allah ne mai yi a bayan komawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah. Saboda haka Allah ne mai yi a kowane lokaci. In kuma yana yi dan jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai canza ba, bai ragu ba tsakanin rayuwansa da bayan komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ma asalin hadisin ma gaba ɗayan shi, ga duk wanda ya sani ya san an kawo shi ne a zamanin Sayyidina Uthman bayan wata kissa mai tsawo da ta faru da wani wanda ɗaya daga cikin sahabbai Uthman ibn Hunayf ya bashi wannan sirrin, ya je ya aikata kuma ya sami abin da yake so. Dan haka dai ala kulli halin, wato in ka ji istighatha, to gaskiya yana nufin tawassuli ne. Amma in aka nufi istighasa da nufin ana neman taimakon wanda ba Allah ba cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah, to wannan idan mutum ya san abin da yake yi shirka yake yi. Idan bai san abin da yake yi ba to laifi ne mai girma, amma dai aikin akan kansa shirka ne. Allah ya kare mu. Wannan kuma da ijma'in malamai, duka malamai sun yi ijma'i akan wannan.